Ka san ita rantsuwa, har wanda aka ce ka ɗauki Kur'ani ka rantse da Allah cewa ba za ka sake ta'addanci ba, ba za ka sake garkuwa da mutane ba, nan kuma ba za ka sake sata dukiyar mutane ba ko kashe mutane, ka ɗauki Alkur'ani kan rantse gaban bayanan jama'a, kuma ya kasance ka koma ka tafi kayi wani abu wanda ya kasance ya saba ma wannan rantsuwar da ka yi, to dole ka tarar da ajalinka. To wallah wannan shine daren nan muka samu wannan labari na cewa ya tafi har ma ya taɓa dukiyar wasu, kuma bisa ga wannan rantsuwar da yi Allah ya cika nashi iko.
Takamamme yaya wannan al'amari ya faru?
Eh to, kamar da muka samu labari dai ga wata majiya cewa ko kuma ga wasu wanda suke kusa ga wanda cewa ya kori shanun wani ne kuma ya bindiga ainihin shi wannan mai shanun. To ta nan ne su kuma mutanen da suke yankin nan sun daina sata, suna zaune lafiya a wannan yankin. To sai kasance kuma su suka cewa ba za su iya bari ba, bai sun san mutumin nan alƙawalin da ya ɗauka, su duk da ba su je ga gwamnati ba kuma sun ɗauki alƙawali cewa su ma sun daina, to ya zai zo kuma ya saci dukiyar mutane? Da haka nan wannan abu ya faru, a wannan abin ya same shi ma suka bindige shi.
To wani irin tasiri mutuwar ta Daudawa za ta yi ga irin shirin da ake yi na yaƙi da ta'addanci musamman a jihar Zamfara da sauran makwabtan jihohi?
Eh to, wannan zai darasi ne ga sauran al'umma da kuma duk wani wanda ke ɗaukar alƙawali na cewa ya daina wani abu ya yi, domin duk wanda ya ɗauka mu Allah alƙawali ya saba ba, to insha Allah ina haka za ta faru gare shi. To don haka ya zama dole gare mu mu ta tsaye da addu'o'i musamman cikin wannan wata mai alfarma da muke cikin su, sannan kuma su wanda suka ɗauki rantsuwa da yake suna da yawa wanda suka ɗauki rantsuwa da Alƙur'ani na cewa sun daina irin wannan ta'addanci, to zan darasi gare su kuma su riƙe wannan alƙawari da suka ɗauka.